Wanda ya fita sha'anin iyayensa, ba ruwan shi da su, baya taimaka musu, baya tallafa musu, ba ɗan Izala ba ne, ba mu ba shi. Wani zaka ga yayi kusan shekara guda ya koma Abuja yana zaune, ko waya babu tsakaninsa da iyayensa. Sai ai mu ne Ahlus sunna, ƙarya kake, baka cikin mu, ba ma tare da kai. Wani ya kaurace wa iyalansa, ba ruwan shi da su. Iyaye ana kyautata musu, saboda Allah ya haɗa bautansa sai ya biyo da kyautata wa iyaye. Don haka duk mutumin da yake saba wa iyayensa ba zai gama lafiya ba. Kowane zunubi mutum yake aikatawa, Allah na jinkirtawa sai ainihin kiyama ya kama shi da shi. Amma saba wa iyaye, Allah baya jinkirtawa, tun a nan duniya yake gaggauta kama mai saba wa iyayensa. Mun yi wani gidauniya da muke ce a tallafawa marayu, a tallafawa gajiyayyu. Abinda muka lura shine ko ina a ƙasan nan gwamnati ta yi wani tanadi don tallafa wa ainihin wato gwamnati ta tallafa wa sauran mutane, amma babu wani tanadi don tallafa wa talakawa da marayu. Kuma in kana son a zauna lafiya, sai an tallafa musu. Musulunci ya ce a fidda zakka don a tallafa wa talakawa, saboda ya kashe hasada tsakanin masu dukiya da marasa shi. To wani tanadi aka yi wa talakawa? Ƙiyasi ya nuna a Najeriya daga 1997 akwai mabarata waɗanda suke bara a Najeriya sama da mutum miliyon 9 suna bara, bara suke yi. Yanzu ya ƙaru ya kai miliyon 11. A ina suke? Duk a arewacin Najeriya suke. Kuma sannan a Najeriyan muna da musulmai da suke da dukiya, har ma in ana lissafin waɗanda suka fi kowa dukiya a nahiyar Afirka, za a sanya ɗaya daga cikin ko ɗaiɗaiku daga cikin manya-manyan musulmai. Ina zakkansu yake? Su fitar mana don su tallafa wa ainihin wato waɗannan talakawa. Akwai wani abin da ya faru a arewacin Najeriya, za ku yi mamaki. Na faɗi wannan a taronmu na Abuja. Wani bawan Allah yana da mahaifiyarsa, ɗan Najeriya, ɗan arewa, kuma musulmi, kuma mai dukiya ne. Amma in ya tashi sai ya gaya wa uwarsa, mahaifiyarsa, wallahi ba shi da kokobo, shi bai da kuɗi. Ƙarshe abin da uwarsa take yi, tana yin kashe-kashe a kan titi, tana sai da kunun ɗumi, tana sai da ainihin alawa, tana sai da ainihin wato irin kunshe-kunshen nan, da shi take samun abin da za ta rayu. Bayan ɗan lokaci kaɗan sai ta Allah ta kasance ga wannan bawan Allah, sai ya rasu. Uwar tana nan bata mutu ba. Da aka zo bincika dukiyan da ya bari, sai aka samu kuɗinsa, abin da ya bari, ya bar kuɗi tsaba banda ƙaddara naira miliyon 300. Uwarsa mai take yi? Kashe-kashe akan hanya, kuma yana gaya mata ba kuɗi, kuma ɗan boko ne. Da aka zo sai aka kawo mata gadonta, aka ce to ga kason da zaki samu, 1/6 na dukiyan da ɗanki ya bari tun da yana da 'ya'ya. Da aka kawo maƙudan kuɗin, ta gani ta ce wallahi tallahi wannan ba kuɗin ɗana ba ne, ƙarya kuke yi, ku dai san kuɗin wane ne, ku kai wa masu kuɗi kuɗinsu. Domin yana da dukiyan zai bani ina sai da kunun koko akan hanya? Yana da dukiyan zai bar ni ina sai da halawa a hanya? Kullum ce min yake bai da kuɗi. Aka ce wallahi kuɗinsa ne. Ta ce to kai to Allah ya sauke. Yanzu a ce yana da wannan dukiya ya banne haka? Sai ta yi shiru. Kun san da ta yi shiru, kun san abin da take faɗi, ko ba ku sani ba? Shiru ma yawwa. To don Allah bari in tambaye ku, wanda bai ba wa uwarsa haƙƙi ba, kana tsammanin zai ba da talaka anguwarsa haƙƙi? Saboda haka shi yasa ƙungiyar Izala muke ƙoƙari mu ga cewa mun fidda wani tallafi da zai taɓa kowa bayan wa'azi da muke da karantarwa, mu yi wata gidauniya da za mu riƙa tallafa wa talakawa su san cewa bayan wa'azin ma akwai tallafi, akwai taimakawa.
Malam Bahaushe ya ce da'awa sai da me? Sai da dawa. In babu dawa sai a shiga adawa, daga can kuma babu dawowa. To don haka muna son kar a yi adawa. Ƙungiyar Izala za ta so mu tallafawa duk inda ya kamata a yi wani abu da za a fitar da ainihin wato 'yan uwa. Shi yasa malaman tafsiri muke kira in sun je su yi ta kira ga 'yan uwa a tallafawa marayu, a yi wata gidauniya a tallafawa wanda suke gidan fursuna, a ga cewa an tallafa musu. A yi ƙoƙari ran sallah yayin da kowane ɗaya ya ado ya fito zai kama hanya zuwa masallacin idi, ya sa sabon kaya, ga maraya kuma ya fito yana leƙawa bai ga kowa ba. Ya zamanto kafin wannan rana ƙungiyar Izala ta zamanto ita ce uban wannan maraya, ta yi ƙoƙari ta yi mishi kayan sallah, ta ba shi abincin da zai ci, yadda zai fita yana murna bai baƙin cikin rabuwa da mahaifinsa. Kuma marayan kowanne a kula da su. Wannan yana taimakawa zaman lafiya wa ƙasa. Don haka ya ku Ahlus sunna, Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. A kyautata wa iyaye yana kawo zaman lafiya. Sai Allah ya ce mai gaba laramba.
وبذي القربى واليتامى والمساكين.
Sannan wa bizil qurba, a tausaya wa dangi. Danginka suna da haƙƙi. Kar ka zamanto abin da malam Bahaushe ke cewa inuwan giginya. Ka yi ƙoƙari ka ga danginka sun ji daɗin abin da Allah ya baka na dukiya. Wa bizil qurba, haka Allah ya ce dangi a kyautata musu. Wal yatama ko a tausaya wa marayu wanda muke faɗi yanzu. Annabi ya ce ku kula da hakkin maraya. Gidan da ake kulawa da maraya gidan baya rushewa, gidan na yin albarka. Wanda ya shafa kan maraya yana kusa da ni gidan aljanna, in ji manzon Allah, ya tausaya mishi. Domin kai ma ba za ka san lokacin da za ka bar naka ba. In ka tausaya wa'annan marayu sai Allah ya sa a tausaya maka. Wal yatama wal masakin, a tausaya wa miskinai talakawa. Ga azumi na zuwa, ina manya-manyan 'yan kasuwa masu sai da shinkafa, ina masu sai da sauran kayayyakin marmari. Azumin Ramadan yana zuwa, ku yi wani abu na nuna cewa ku musulmai ne, kasuwancin ku akwai albarka, akwai tausayawa. Ku rage farashi ya zamanto cikin Ramadan za a samu sauƙi. A ce Dangote kamfaninsa ya rage wani abu na farashi, Abdulsamad Isyaku Rabiu ya rage wani abu, su ne manya-manya masu shigo da shinkafa. A ce saboda albarkacin Ramadan, kamar yadda manya-manyan waɗanda ba musulmi ba suke yin wani abu in watan Disamba ya zo don nuna watan addininsu ne, to kuma manyan 'yan kasuwa musulmi ga watan addini ya zo, a sassauta wa talakawa a samu abinci cikin sauƙi. In kun yi haka sai Allah ya tausaya muku. Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. A tausaya wa talakawa. Gwamnatocin jihohi ku tausaya, ku yi wani abu da za a gane cewa Ramadan aka shigo. Mu yi amfani da Ramadan a yi ta addu'a Allah shi ba mu zaman lafiya. Wal masakin wal jari dhil qurba.
والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
Wa'annan duk ma abota haki ne. Wal jari dhil qurba wal jari al junub wal jari al junubi. Don haka makwabcinka na kusa danginka ne, musulmi ne, makwabci ne, yana da haki uku: hakkin dangantaka, hakkin maƙwabtaka, hakkin musulunci. Ba ku da dangantaka na jini yana da hakki biyu, musulmi ne kuma makwabcinka. Ba ku da dangantaka kuma ba musulmi ba ne, yana da hakki guda, hakkin maƙwabtaka. Hatta wanda ba musulmi ba ka ba shi hakki. Saboda haka dan makwabci na kusa, kamar yadda hadisin Aisha ya nuna, ta tambayi manzon Allah, ina da makwabta guda biyu, wanne ne ya fi samun hakki a kaina? Sai annabi ya ce wanda ma'ana kofarsa ya fi kusa da naki. Saboda haka sannan kuma akwai makwabci na nesa wanda yake babu wata dangantaka ko wanda ba musulmi ba. Sannan Allah ya ce wasahibu wasahibu bil jambi.
والصاحب بالجنب
Saboda haka sannan abokin tafiya, ko da tafiya ya haɗa ka cikin tafiya tare da shi, shi ma ka bashi haƙƙi.
وابن السبيل.
Sannan ɗan tafarki matafiyi shi ma a bashi haƙƙi. Sannan irin abin da daman ku ya mallaka na bayi, su ma a ba su haƙƙi. Saboda haka wa'annan hakkoki in an haɗa su an bayar yadda ya kamata, to Allah subhanahu wata'ala sai ya ba mu cikakken zaman lafiya. Mun ba wa Allah haƙƙi, mun ba wa ma'abota haƙƙi haƙƙi. Akwai bukatan a faɗaɗa bayani, amma in haɗuwa ta gaba ta zo, insha Allah a wani lokaci za mu ƙara bayani. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana albarka, ya sanya wa wannan taruwa albarka, albarka mai yawa. Wannan gari na Kano, abubuwa da ke faruwa, muna addu'a Allah shi ba mu zaman lafiya, Allah shi ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Waɗanda suke nufin mu da mummunan manufa, ya Allah muna roƙonka Allah ka mayar musu da ainihin wato mummunan manufansu a kansu. Ya Allah ka zauna da mu lafiya, ka sanya mana albarka, ka sanya wannan ƙungiya albarka, ka ba mu zaman lafiya, ka ƙara haɗa kanmu, ka tabbatar da alkhairi mai yawa. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, Allah saka da alhairi. Majalisar malamai ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir Jos, akarmakallahu tafaddal. Tare da shi, to kafin ya iso akwai wani Alaramma. Tare da shi akwai Alaramma Abdullahi Baffa Itas Gadau Bauchi. Kafin nan malam, to ga wani aiki nan, ga wani sako. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
To, kamar yadda kuka ji, na buɗe wannan matsaya ta wa'azin musulunci da yawa Allah mai girma da ɗaukaka yabo da godiya da salati ga fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki, bi da bi har zuwa ranar tashi alkiyama. Allah ya sa da mu a cikinsu. Kuma wannan wa'azin akan mumbari nake yin sa na ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamati Sunna a matakinta na ƙasa, ofishin da nake aiki wanda yake hulɗar wannan ƙungiya na ƙasa da ƙasa. Wannan ƙungiya bana tana da shekara 34 da kafawa, wacce yinin da muke ciki yini ne na ranar 17 ga wata na takwas, watan Sha'aban, hijiran manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a bana tana da shekara 1400 da shekaru 33, kuma yinin da ya daidai da ranar 7 ga wata na Julai, watan bakwai, lissafin miladiyar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, shekara ta 2000 da shekaru 12. Ina ƙarewa Ubangiji ladabi da biyayya da tawali'u da roƙonsa da sunayensa kyawawa mafiya kyan dukkan sunaye, da ayyukan da ya ɗora wa wannan al'umma ya fifita mu da shi na wa'azin nan da muka taru. Ya Ubangijin halitta Allah, kai rahama da jin ƙai ga mahaifanmu da suka mana tarbiyya ta musulunci da manyan malumanmu na sunna na kan gaba, wanda Allah ya nufa da kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ta gammadahu Allahu bi rahmati. Allah jikan malam ya rahamshe shi, ya kuma jikan babban malaminsa na sunna, a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, manyan hamshakan malaman sunna da suka yi saran daji a wannan nahiya, suka kafa daula ta musulunci, su Sheikh Uthman bin Fodio da kaninsa Sheikh Abdullahi Gwandu da ɗansa Sheikh Muhammadu Bello da sauran abokanan ayyukansu. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta. Mu da Allah ya mana ƙarfin arziki, ya haɗo kanmu kusa da nesa, ya ba mu ikon tsayuwa, muka ce mun ji mun gani, za mu ci gaba da yin wa'azi na rayar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna karantar da gimshiƙin musulunci, harsashi na farko tauhidi, da sauran shika-shikan nan na musulunci guda huɗu in an haɗa biyar, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: buniyal islamu ala khamsin, shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa saumi Ramadan. An gina wannan addini na Allah, addinin musulunci, akan shika-shikai guda biyar. Farko tauhidi, shaidawar babu abun bautawa da gaskiya sai Allah cikin sammai da ƙasa da abin da yake tsakaninsu. Allah wanda yake shi kaɗai yake a zatinsa, shi kaɗai yake aikinsa, shi kaɗai yake a cikin sifofinsa da sunayensa, shi kaɗai ya cancanci bauta cikin sammai da ƙasa da abin da yake tsakaninsu. Allah wanda ba a bauta mar sai da abin da maɗaukakin sarki ya shar'anta, ya zaɓa daga cikin bayansa annabawa manzanni, ya aiko su da wannan dokoki nasa zuwa duniya lokaci bayan lokaci, har ya kawo shugabansu gaba ɗaya, Cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zamanto shine na ƙarshe. Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah muna maka godiya. Ya jama'a, mu taka da ƙarfi. Allah ya ɗaga darajar mu, ya ba mu tabbaci da dahir. Mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, al'ummar musulmi, ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Ya al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'ummar musulmi, kuntum kun kasance khaira ummatin, ku ne fiyayyar al'umma, ukhrijat linnasi, wacce aka fitar da ita don amfanin mutane, ku amfani kanku a matsayinku na mutanen, ku amfani sauran mutanen duniya duka. Ba a wane banza ta yaya? Allah ya ce ta'muruna bil ma'rufi, kuna wa'azi, kuna umarni da abin da aka sani cikin shari'ar Allah, watan hauna anil munkar, kuma kuna hana mutane abin da shari'ar musulunci ta musanta ta ce ba daidai ba ne, ba kyau. Sannan ku cikinku ba mushriki, ba munafiki wanda yake faɗan addini da baki a ransa bai yadda ba. Wa'azin nan daga zuci har baki har rau da gabbai ai aiki. Wa tu'minuna billahi, kuna imani da Allah. Cika bakin mutum ya ce yana da addini shi ma ba za ta mar addini ba, in dai ba addinin Allah ba ne. Yahudawa da Nasarawa su ma sun cika baki suna farfaganda cewa suna da addini. To addinin da yake ɗan adam ne ya yi jagwalgwalo a ciki, ko da da an ba shi littafi ya ƙi bin yadda Allah ya ce, ya sa ra'ayoyinsa da ya saba wa na Allah, ya bi son zuciyarsa ya bar dokar Allah, ba shi da imani kenan. Daka da Yahudawan da Nasarawa, walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum, inda ahlul kitabi za su musulunta su bar Yahudanci, su bar Nasaranci, su bar Kiristanci, su tuba su rungumi musulunci, addinin ilimi, addinin gaskiya, addinin adalci, addinin ganin girman na gaba akan gaskiya, addinin tausayin na baya, lakana khairan lahum, wallahi da yafi alheri a gare su. Sai dai ba taruwa a lalace. Min humul mu'minun, daga cikin su akwai wanda sun musulunta sun yi imani, irin su Abdullahi bin Salam, irin su Najashi da makamantansu. Sai dai wallahi mu al'ummar musulmi mu ne Allah ya ɗebi rabon mai yawa ya bamu. Yahudu tuba babu, sai tsilla-tsilla. Wa aktharuhumul fasiqun, mafiya yawan su fasikai ne, ba su da da'a. Ya jama'a, ai Allah ne ya ɗaga darajar mu da addinin musulunci, ya ɗaga shi da wa'azi kuma ya ambata. Don haka wani ya shafa wa idansa kashi, ya tunkari musulmi ya ce wai za a yi wa wa'azi doka. To ba a yau arna suka fara wannan ba. Zamanin Fir'auna, wanda duk ɗan wani ɗan amfani da gwamnati ya yi kama karya, to bai kai Fir'auna ba. Shi ma ya zauna a majalisa ya ce a ƙulla wa Annabi Musa sharri, amma duk duhun majalisar Fir'auna da kafircinta, wa ƙala rajulun muminun
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم وأن يظهر في الأرض الفساد.
Wa qala fir'aunu, wato fir'auna duk wani mugun mutum mai sharri, idan aka nuna ma fir'auna to ya kamata ya san ya ga ubansa ya ga kakansa. Don me? Wato tun kafin a haifi Annabi Musa alaihi salam ya dinga yanka jirajirai na banu Isra'ila don gudun wa'azi tun ma ba a haife shi ba. Allah ya nuna mar bai isa ba. Aka haifi Annabi Musa ɗin yana wannan yayin yankan. Sannan Allah ya wajabta shi ne ma zai yi goyon Annabi Musa a gidan gwamnati. An san wannan tarihi cikin Alƙur'ani mai girma, inda aka sa Annabi Musa salam cikin akwati ya biyo ta cikin gidan Fir'auna, inda ya raje manya-manyan ramuka a gidansu, ya sanya musu lambatu, ruwa na bi ta cikin gidan, yana girka kujera yana wai shan iska. Sannan kuma akwatin nan da yake ɗauke da Annabi Musa ya biyo. Sai first lady ta ce ita tana sansa, wa alƙaitu alaika nawa.
وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Allah ya nuna wa Annabi Musa ya jefa soyayyarsa ga Annabi Musa inda maƙiyi da yake farautan neman sama, sai soyayyar nan ta je ta yi aiki domin Allah ne ya sa ta. Wacce take mai faɗa a ji a gidan Fir'auna ta ce ka a taɓa shi. Fir'auna sai bi, ashe cika bakin mulkin dama na banza ne, mace ma tana gabansa za ta ba shi umarni kuma ya bi ala tilas. To da aka tsinci wannan annabin Allah ya girma a gidan Fir'auna da dukiyar gwamnati, yana ji yana gani har Annabi Musa ya kai ga ya fito yana wa'azi. Sai Fir'auna da suke ce wai sun ɗauke shi a matsayin Ubangiji don jahilci da wato ƙwaƙwalwa ta mutu, da kansa yake ce da su zaruni aktulu Musa, wai 'yan majalisa wai a bashi ya kashe Annabi Musa. To kaga ashe su suna gaba da shi tunda sai sun bashi. A gaba ya ce
وليدعو ربه.
kuma duk da sanda yake faɗan wannan yana jin tsoron wani abu, addu'a. Sai ce falyad'u rabba, to kira ubangijin nasa ya yi addu'a ya roƙe shi ya sa a hana kashe shi ɗin in zai iya. Ashe na sanar da Annabi Musa na da Ubangiji, ubangijin Annabi Musa kuma shine na kowa da komai.
إني أخاف أن يبدل دينكم
Sai fara farfaganda, inni lallai ni in ji shi Fir'auna, akhafu ina jin tsoron an yi baddila dinakum, ya canza muku addininku na gargajiya na tsafi,
أن يظهر في الأرض الفساد.
wazhira fil ardil fasad, kuma ya bayyana barna a bayan ƙasa. Domin shi kafiri idan za a karantar da adalci, za a karantar da gaskiya, za a karantar da riƙon amana, sunan wannan abun a gurinsa barna, a gurin Allah kuma gaskiya adalci, a gurin sauran bayan Allah gaskiya adalci. To gaskiya abin da malama da suka gabace ni wa'azi kan a kira ni suka bayyana na cewa wannan wuri-wurin da ake yi da munafincin da aka je aka yi a wajen Fatakot Allah ya sa suka yi suɓuli da baka, wai suna son su hana wa'azi. Jama'a, ga tambaya, amma ni barin gaya muku matsayata. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da in daina wa'azi ina in yi zaman banza, gara in cika da imani so miliyan bisa miliyan. Ko a cikinmu akwai wanda za a buɗewa ido ya zaɓi wutar jahannama a madadin aljanna? Babu. To ku zaman kuna sani, 'yan majalisar dattijan Najeriya da aka fara jin kishin kishin a bakinku, za ku ɗauko abin da ba za ku iya ba. Muna ganin mutanen ma da ba a san ofis ɗinsu ba a duniya, 'yan Boko Haram sun hana ku sakat. To shiru shiru ba tsoro ba ne. Ɗaya, jama'a, ai mu a Najeriya an ce mu zaɓi wanda muke so ko? A cikinmu ina mutum ɗaya tak da ya zaɓi wakilin unguwa ko shugaban ƙaramar hukuma ko wakilin jiha ko gwamnan jiha ko wakilin majalisar dokokin tarayya ko majalisar da ake kira ta dattijan Najeriya ko shugaban ƙasa, wa ya zaɓe su a kan su cuce mu? Ni dai na zaɓe su ne don addinin Musulunci ya zauna lafiya, ya ci gaba, ilimi ya ci gaba. Kufa?
Mu ma haka.
Na yi zaɓe ne don a inganta ilimi tun daga makarantar renon yara da makarantar firamare da sakandare da university, a cika ta da kayan aiki da ƙwararrun malamai, mu jera da kowace ƙasa a duniya don Allah ya mana arziki. Ni saboda haka ne zaɓe. Kufa?
Mu ma don haka.
Ni na yi zaɓe ne saboda Najeriya ta zauna lafiya, mu yi kamar yadda ake yi a Maka, mu bar shaguna da kaya na miliyan miliyan, mu jazare, mu ɗaure a kiran sallah, mu je mu yi mu dawo, ba mu yi asara komai ba. Ga ɗaukaka da girma tun daga duniya har gidan aljanna, mun je mun yi sallah, ga lafiyar ƙasa. Da wannan buri muke so duk wanda Allah ya ba jagoranci ya zama ya yi haka a ƙasar nan. Ni dai manufata kenan. Kufa?
Mu ma haka.
Burina da na yi zaɓe, tun daga ofishin shugaban ƙasa da ministocinsa da wakilan dukkan majalisu, su tattalawa samari 'yan Najeriya hanyar samun ilimi da hanyar sana'a da hanyar noma da hanyar kiwo, su kawar da zaman kashe wando. Manufata kenan. Kufa?
Mu ma haka.
Manufata da yin zaɓe a Najeriya shine mu jera da kowace ƙasar duniya a wajen ilimin kimiyya da fasaha, a daina tsokale wa ƙasarmu ido daga ƙasashen abokan gaba na ƙasashen waje. Kufa?
Mu ma haka.
To tun da yake dare ya fara miƙawa, an gyara ilimin a Najeriya? Shugaban ƙasa ya yi gabatar da wani abu na gyara ilimi a Najeriya wanda muka zaɓe su domin sa? Ministoci sun gabatar mana da gyara ilimi yadda muke nufi? Ga wani abun tsoro: jami'o'i a bana yaranmu sun yi karatu, sun ci ilimin magani. An kafa wa jami'o'i doka, kar ku ɗauki ɗalibi ɗan Najeriya ya wuce guda kaza.
Wa'yansu sun yi, an ce musu ba gurin ɗauka, kun yi kwantai sai baɗi. Ni kaɗai na san wannan ko kuma kun sani?
Duk mun samu labari.
Kenan ba su yi aikin da muka yi fatan su yi na ilimi ba ko? Sun raya noma?
A'a.
Sun raya sana'o'i?
A'a.
Sun raya masana'antu yadda za mu samu tattalin arziki mai ƙarfi?
A'a. Ba tsaro.
To ba su yi wannan aikin ba. To ni na zaɓe su don tsaro, kuma kun ce kun zaɓe su don tsaro. To sun yi aikin tsaro ɗin a ƙasar yadda ya kamata?
Ba su yi ba. Ba tsaro.
Ka sa abin da yake bani mamaki? Wato ni fa daga babban birnin jihar Filato, headquarter ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa da ƙasa, daga Jos nake, birninmu na gadan gado. Kuna ji ko? Kamar mako 2 da ya wuce na ga abin mamaki. Sai na ji an ɗauro wata rundunar yaƙi, sojoji kake gani da manya-manyan bindigogi da manya-manyan makamai, sun yi nufam, sun yi zanzaro, sun sa kwandiran, sun buga ƙafa a ƙar. Sai muka fara munna, muna ce to soja sun motsa, 'yan sanda sun motsa, civil defense sun motsa, tsaro zai dawo a Najeriya. Sai muka tsaya da wi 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 wi. Da muka tsaya sai aka ce, sai shugaban sojoji na cewa a je a duba 'yan acaɓa a kamo. Ashe ɗamarar can ta kama ɗan acaɓa ce. Ashe ɗamarar can da amod kaɗin can ta kama ɗan acaɓa ce. Tsarin ya yi daidai, saboda a kama ɗan acaɓa a Najeriya aka ɗau soja. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya jama'a, wannan jawabin da na yi, mu kaɗai da muke Jos muka ji, jaridu ba su ɗauka ba, rediyo bai ɗauka ba, labaran gida bai ɗauka ba, na waje bai ɗauka ba.
Duk sun ɗauka.
Sun ɗauka. Fa'arun, thumma arun, thumma arun, shiqa'ul mar'i min ajali ta'am. An tabka abun kunya a ce mutum na ɓarna, a kira shugaban soja na ƙasa, a kira ɗan sanda na ƙasa, a kira kaza, a ce gashi gwamnan jihar Filato ya ba da kyautar miliyan kaza a ɓoye, ku je ku kama 'yan acaɓa, a ɗebo mobile daga Kaduna, a ɗebo mobile da kaza, ina za ku kama ɗan acaɓa? Ina kamun ɗan Boko Haram? Ina kamun ɓarawo? Ina kamun ɗan fashi da makami? Ina kamun mashaya giya? Babu. Sai ɗan acaɓa. A cikin dokokin duniya gaba ɗaya, dokar farko dokar Allah, ko abin da aka yi istinbadi daga dokan nan ta Allah da hadisa na sallallahu alaihi wasallam, a ina aka ce idan ka samu kuɗi ka sai babur na kanka, ka shiga kana sufuri kana ɗauka ana biyan ka, kayi laifi? A wace duniya aka rubuta wannan? To mu sojojinmu sun koma na kama ɗan acaɓa. Kun ji ɗaya? Na gani a jarida, na ja rediyo, na ja talabijin, wani babban kwastom Kirista Biron ya sace bindigogi daga wato ainihin tashar jirgin ruwa, yana babban kwastom, ya aika da su gurin Kiristocin jihar Filato 40,000 bindiga AK-47, bindiga 40,000 don a kashe musulmi, don a kashe Hausawa, don a kashe Fulani. To ban sani ba, watakila an kama shi an yanke mar hukunci. Ba yi ba a Najeriya, wannan ba laifi ba ne kenan. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi sallim sallim. Ya jama'a, bayan wannan, na ji waiwai, amma ina so in baiwa security aiki, maluman jami'a aiki, ma'aikatan labarai aiki, 'yan sandan ciki aiki, da menene an zo fagensu. Ni da za a yi wa'azi an kira ni, su kuma nasu barin basu. An ce wai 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 fa, wai an yi wani mitin a ɓoye, ana son ai ta kashe 'yan arewacin Najeriya musulmi. Wai manufar wannan ana son wai a raba ƙasar Najeriya, amma ana son kafin ranar raban mu 'yan arewa mu zama ba mu da komai. Wai fa na ce, don Allah security ku binciko mana. Idan wannan magana gaskiya ce, ni ina da irin nawa kallon, sai na ce a'a, ko shi yasa ba a jefa bom a Lagos sai Kano? Ko shi yasa ba a jefa bom a Anambra sai Borno? Ko shi yasa ba a jefa bom a Imo sai Jos? To lalle wannan abu ya mana kama. Haka ne ba haka ba? Sai aka ce wai wani mai bodilan ya je waje ya dawo ya zo ya ce musulmi kun yi yawa, ku daina haihuwa. Kai 'ya'yanka nawa? A zama kamar ka. Ubangiji maɗaukakin sarki, mu musulmi aure addini ne a gurinmu, haihuwa addini ce a gurinku. Fankihu ma taba lakum minan nisa.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah ya nuna haramcin zina, haramcin luwaɗi, haramcin maɗigo, haramcin umaira a matakin makaruhi, amma fa ya yi mana tattali. Mu al'ummar musulmi da muka yi imani da wannan addini, sai ya ce fankihu, sai ku aure ma taba lakum minan nisa, abin da ya muku daɗi na daga matan aure. Masna, ku auri biyu inda hali, wa thulatha, ko ku auri uku, wa ruba, ko ku auri hudu. Wa in khiftum alla ta'dilu, idan kuka ji tsoron zuciyarku ɗanye ɗanye ce ba za ku iya adalci ga mata biyu ba wanda adalcin kuma dole ne, ba za ku iya adalci ga mata uku ba wanda adalcin kuma dole ne, ba za ku iya adalci ga mata hudu ba wanda yin adalcin dole ne, akwai wata hanya. Fawahidatan, to sai ku auri guda ɗaya. In ma Da lokacin da yake akwai kuyangi mata ne, kaga ba da haƙƙin guda ɗayan ya maka nauyi, aw ma malakat aymanukum, ko ku auri kuyanga a da dama ku ta mallaka, wanda a yanzu babu. Muna da wato ‘yancin yin aure a musulunci ko babu? To, Kiristoci da kansu sun fito sun ce fada-fada na ta fyaɗe a duniya. An kai su kotuna, shugabannin Kiristoci a ƙasar Ingila, har an ɗaga wani cocin an buga maƙararrawar gwanjo saboda manya-manyan malaman Kiristoci sun yi fyaɗe ga samari da 'yan mata, har da kafincinsu suka ce ba su yarda ba, sun kai kotu. To mu auren Allah ya rufa mana asiri da shi. Haihuwa kuma, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi da wannan saƙo na musulunci ya nuna mana mahimmancin aure, musamman ga matasa da dattijawa ɗin. Ya nuna mana tanakahu tanasalu fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Ku yi ta auratayya, ku yi ta haihuwa, don tabbar ni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zan yi tutiya da yawanku yawmal qiyamati, ranar tashi alqiyama. Akwai magana aure ga musulmi da haihuwa ko babu? To saboda haka dokar hana iyali uban kuturu yayi kaɗan. Kun ji biyu? Bayan haka Allah na nuna wani irin wa'azi. Fir'auna da ya sa Annabi Musa a gaba, yau in ka tafi Masar, ina gidan Fir'auna, ina mulkinsa, ina jikokinsa, ina wanda yake ce su ne jinin Fir'auna a Masar, ina yake? Allah ya rushe shi. Wanda yake da hali irin na Fir'auna, Allah shi ma ka rushe shi.
Amin.
Wanda yake da manufa irin ta Fir'auna, Allah shi ma ka rushe shi. Bayan haka suna magana cewa za su yi ta babu tsoro, an jefa bom. Mutan Maiduguri, na je wa'azi Maiduguri bayan mun yi na Kano a waccan karo, lillahi la ilaha illa huwa, hatta yan izala sai da ne da gaske na samu taimakon Allah. Barna za ku e yan Boko Haram, na ce Inyamurai ba.
Allahu akbar.
Sai wasu na ƙoƙari kuma su yawo da ƙwaƙwalwar mutane. Tsakaninmu da Allah jama'a, gardi mai karatun Muhammadiya a gindin ganji da ainihin sabara da bukka ta kiskadi shine da jip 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 da ake kama 'yan Boko Haram da shi. Gardi ne jama'a? Tsakaninmu da Allah, gardi ne ya goge da turanci ya shiga tawagar Inspector General, ya je Abuja ya jefa bom a ofishin Inspector General ya ɓace musu a rububi saboda iya turanci? Gardi ne wannan? To yau sai suka fito da wata makaranta, makarantar tsangaya ta almajirai masu bara kaza kaza. Kun san abin da suke nufi? Wai wancan gardin nan da yake karatu ya haddace Alkur'ani irin su Baffa. Yanzu Baffa, wa ka taba duka da hannunka?
Babu, akramakumullah.
Wa ka taba harbi?
Babu, akramakumullah.
Wa ka taba zaga?
Ba ni da niyya.
Shin baka haddace Alkur'ani ba? Baka ci kanzo ba? Baka yi karatun tsangaya ba?
Mun yi, malam.
Tsangayar Allah da Annabi da kai ba ga kada kyan hali ba. Dukanmu nan wa ya taba shan giya? Ba mu taba sha ba. Sanadin mai gardanta ta tsangayar Allah da Annabi. Jama'a, gardawa nawa ne a Inyamurai?
Ko ɗaya.
Anya Inyamuri yana son gardawa? Da karatun Muhammadiya da karatun boko da gwamnatin tarayya da Inyamurai Kiristoci da magoya bayan su Kiristoci, Da karatun boko da karatun Muhammadiya, wanne suka fi so?
Na boko.
Na boko. To makarantun firamare nawa ne suka rushe a Najeriya, ilimin babu?
Ba za su kirgu ba.
Makarantun sakandare guda nawa ne suka rushe a Najeriya, karatun babu?
Ba za su kirgu ba.
University guda nawa ce ta rushe, ma'aikatanta idan su yayi zuru-zuru, ba abinci ba albashi, guda nawa ne?
Suna da yawa.
To makarantun da suke so sun kasa yi, sun kasa ɗaukan malaman, sun kasa zuba wato kayan aiki. Sai suka ce to wacce ba sa so ta gardawa, wai za a buɗe tsangaya. Me suke so ka ɗauka? Wai za a yi maganin Boko Haram. Tsakani da Allah, gardi ne Boko Haram?
A'a.
Inyamuri nawa ne yake hannun security ɗan Boko Haram a yau?
Sun fa kirga.
Allah ya tsine musu albarka, Allah ya tona musu asiri. Ya jama'a, ya jama'ar musulmi, Allah cikin Alkur'ani mai girma ya ce wala takhafuhum.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Allahu akbar. Abun tsoro jama'a, ga Alkur'ani a hannunmu, ga Alkur'ani a kanmu. Alhaji Sani, kai ma da ci ne? Eh, na yaya na iya wanda Allah ya ban.
Allahu akbar.
To a ciki ne Allah yake nuna mana sharrin shaidan aljani da shaidan mutum. Ba abin da yake so illa ya farfaganda ya razana ka. Ce ga sunan annan nan shegu ne, sun haɗa bindigogi, sun haɗa kaza kaza, ɗan Boko Haram sun yadda takarda, ku daina karantarwa tsakanin magariba da isha a birnin kaza da kaza da kaza. Inna ma zalikumu shaitan. Iyaka wancan mai razana ka da sunan Boko Haram shaidan ne. A matsayinmu na musulmi, Ubangijinmu Allah ya ce fala takhafu hum yukawwifu awliya'a, yana razana waɗanda suka jibinci al'amuransu na shaidan. Yaran boka na tsoron farfagandar shaidan, yaran turawa na tsoron farfagandar shaidan, yaran Yahudawa na tsoron farfagandar shaidan. Sai kaga babban birni an kulle mutane rif ƙarfe 8. Naje Maiduguri, ƙarfe 8 an rufe mutane gaba ɗaya. Mutum birni irin Maiduguri 8, sai mu yan izala ne kawai muke wa'azi.
Allahu akbar.
Na hau bari ana kallo na kamar na tafi sama jannati. Wai ka Boko Haram ya harbe ni. Na ce Boko Haram ɗin nan fa in yamuri ne, diyayi ne fa. Aka ce shi ne, na ce shi ne. Yaya yake sa doguwar riga irin ta musulmi? Na ce ai kafiri baya iya yaƙin gaba da gaba. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassana.
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر، بأسهم بينهم شديد، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
Allah ya nuna kafirai sun fi fara kura tsoro.
ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
La yuqatilunakum jami'an, ba za su iya yaƙi da ku gaba ɗaya na gaba da gaba ba, illa fi quran muhassana, sai sun shiga wani ƙauye an yi musu garu su riƙa jifa daga nesa. To su wayannan yan Boko Haram, wanne ne garin nasu? Doguwar rigar da suke sawa su ce maka su ma musulmi ne, garin nasu kenan. Shiga masallaci su ce sun zo sallah sun ɓuya, garin nasu kenan. Su riƙa ce musulmi ne yake yi, garin nasu kenan. Aumin wara ijidur, Ba'suhum bainahum shadid, yaƙin da yake tsakaninsu da juna mai tsanani ne. Ga tsoron mayu sun kashe 'yan uwansu da sunan maita, ga tsoron boka, ga cin kuɗin banza. Saboda haka ya jama'a, tsoron nan namu ya kai tsoro. A ce birni kamar Kano, diyayi ya zo ya kori Hausawa duk su shiga ɗaki ƙarƙashin gado su kwanta. Wai menene? Wai ma ba sa iya cewa Boko Haram, he yara mala.
Allahu akbar.
Kaji wai diyayi ne yaran mala. Ku je gidan kurkuku kaga guda nawa aka kama, guda nawa aka kama. Shine ake so a juya ƙwaƙwalwa ku a ce muku wai gardawa ne an kafa tsangaya wai dan a raba su da Boko Haram. To billahi lazi la ilaha illa huwa ƙarya ne. To ga tambaya, a cikin musulunci akwai inda aka ce ka zo ka samu musulmi ko ka samu wanda ba musulmi ba, ba su ji ba, ba su gani ba, baka kira su zuwa ga addini ba, ka jefa musu bom ka kashe su? Akwai wannan a Alƙur'ani? Akwai wannan a hadisi? Idan wani ya ce wa yin haka ya halatta, a rannan yakon a musulunci ko a kafirci? To idan ya je wannan aiki, musulmi ne ya yi ko kafiri ne ya yi? Kai, tsoro bala'i ne. Ya jama'ar musulmi, banda tsoro. Ya jama'ar musulmi, banda tsoro. Ya jama'ar musulmi, banda tsoro. Kai kana jin Niger Delta za ta ci mu da yaƙi? Lagos za ta ci mu da yaƙi? Anambra za ta ci mu da yaƙi? Kai masu kuɗi kuɗo.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل.
Wa'idu lahum, ya lubar musulmi, wa a'idu, ku yi tattali na abokin gaba, masaɗatun iya ƙarfinku, min kuwatin na ƙarfi, ƙarfin mai ƙarfin ilimi. Duk yawan ku in ba ku da ilimi kun yi taron banza. Allah ya raba mu da sharrin 'yan ɗariƙu.
Amin.
Sai su tara samari, 'yan mata da samari, su sa su ina rawa da ganga, su ɗaura musu janjami na Kirista. Kai kuna cuta mu 'yan ɗariƙa, kuna halaka mana jama'a. 'Yan ɗariƙa sun ɗauke su sun je sun kwana wai suna rawa maulidi, annan suka tare su a hanya suka yanyanka su. Sannan sarkinsu na Bauchi ya ce musu kan su zaɓi ahalin sunna, su zaɓi Kirista. Ga Kiristan ya yi musu yankan gwaza, kuma ya kasa shiga rediyo ya musu jaje. Har yanzu ba ku gane ba. Allah jika Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, namiji a tsaye aka sanka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa
Ya ce kuma shi mutumin gani. Yawwa.
Jama'a, rana mudun aiki ko ta gobe sai ta hwa insha Allah. Sanata wato Kabiru Gaya shine yake ya aiko shugaban gudanarwa na Kano. Malam Balalo ya ce ba na ce ku daina ce shugaban gudanarwa ba, to ya ni. Yana gaya mana gashi nan a zaune don goyon bayan addini. Ina gwamnan Kano? Muna gayyatar ka gobe don kai musulmi ne, kai ka fara gabatar da shari'a a nan. Allah ya maka albarka. Ina gwamnonin Arewa? Mun yi muku mubaya'a, ku fito ku shiga gaba a yaƙi diyayi da hujja, a yaƙi diyayi da ilimi, a yaƙi diyayi da gona, a yaƙi diyayi da kiwo, a yaƙi diyayi da kaza, a yaƙi diyayi da kaza, a yaƙi diyayi da kaza.
Mun san wayannan duka. Allahu Akbar.
Alhamdulillah, mun saurari uban tafiya, shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya, a Sheikh Muhammad Thani Hajingiri, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa kariya, ya ƙara mana taimako baki ɗaya. Kamar yadda muka sanar, Gobe in Allah ya kai mu ƙarfe 7:30 na safe akwai taro na majalisar zattaswa insha Allah ta'ala, kamar yadda aka saba a duk lokacin da aka zo wa'azi na ƙasa. Kuma za a yi wannan taro ne a masaukin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir in Allah ya yarda. Ga waɗanda suka saba halarta wannan taro su je da wuri, muna fata Allah ya kai mu lafiya.
Amin.
Kuma jihar Nasarawa, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, in Allah ya yarda ranar Laraba mai zuwa za ta buɗe musabaka ta mataki na jiha a cikin garin Nasarawa in Allah ya yarda. Allah ya kai mu lafiya.
Amin.
Don haka yanzu za mu kira shugaban majalisar malamai ta jihar Nasarawan, Ustaz Shu'aibu Ismail, domin ya rufe mana wannan taro da addu'a. Sai Allah ya kai mu gobe za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah ta'ala. Allah ya kai mu lafiya.
Ya Allah, muna tawassuli da salati da muka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna tawassuli da suratul Fatihatul Kitabi da Falaki da Nasi da muka karanta. Ya Allah, wannan wa'azi da malamanmu suka gabatar cikin wannan dare, Allah ka sanya wannan wa'azi albarka.
Amin.
Allah ka sanya ma wa'azin nan tasiri.
Amin.
Ya Ubangiji, muna roƙonka, muna tawassuli da zatinka. Ya Ubangiji, wannan ƙasa tamu, Allah ka ba mu zama lafiya cikinta.
Amin.
Yadda malamai suka taho da shugabanni da 'yan agaji da sauran jama'a, ya Allah ka mai da kowa gidansa lafiya.
Amin.
Marigayenmu na malamai da shugabanni da 'yan agaji da sauran mabiya duka da suka riga ma gidan gaskiya, Allah ka ji kansu da rahama.
Amin.
Wayannan shugabanni namu na malamai da shugabanni na ƙungiya da shugabanni na agaji da sauran jama'anmu gaba ɗaya, ya Allah ka mana kariya daga sharrin masu sharri.
Amin. Amin.
Ya Ubangiji, ka mana kariya daga sharrin masu sharri.
Amin.
Ya Ubangiji, abinda shugabanni na Najeriya suka sa a gaba na dakusa musulunci da musulmai da arewa inda musulunci yake, Allah ka san su, ka san manufansu, ka san mitinsu na safe, ka san mitinsu na rana, ka san mitinsu na dare. Ya Allah ka bara maganinsu.
Amin.
Ya Allah ka tona asirinsu.
Amin.
Ya Allah ka karya mana su.
Amin.
'Yan majalisunmu, kamar yadda ake cewa na dattawa da 'yan majalisu na wato wakilai da sauran majalisa da kulle-kulle da ake yi, kun ji abun ɓoye ya fito fili. Don haka ku tsaya ku yi wa musulunci aiki, ku musulmai da wanda kuke cikinsu. Idan ba ku tsaya kun goyi bayan musulunci ba, to Allah zai karya ku, Allah zai kore ku a wannan majalisa. Don haka ya Ubangiji ka taimake mu.
Amin.
Allah ka taimaki addinin musulunci.
Amin.
Allah ka taimaki musulman arewa a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Musulman da suke kudu, Allah ka taimake su. Ya Allah ka kawo mana zama lafiya cikin wannan ƙasa mai albarka. Ya Ubangiji, samarin nan namu ga sunan zuriyan, ya Allah ka ƙara ma samarin mu imani.
Amin.
Allah ka sa wannan wa'azi ya yi tasiri a zukatanmu.
Amin.
Ya Allah ka ji kan wato wanda ya asasa wannan ƙungiya, Sheikh Ismail Idris.
Amin. Amin. Amin.
Allah ka ji kan malamin sa Sheikh Abubakar Ahmadu Gumi.
Amin.
Allah ka ji kan wayanda suka yi ma musulunci aiki suka koma gidan gaskiya, Allah ka rahamshe su.
Amin. Amin.
Ya Allah ka mai da mu gida lafiya.
Amin.
Marasa lafiya mu Allah ka warkar da su.
Amin.
Marasa lafiya mu Allah ka warkar da su.
Amin.
Marasa lafiya mu Allah ka warkar da su.
Amin.
Ya Allah, muna da bukatu daban-daban, ka san bukatun mu na ɓoye da na sarari na kullum, Allah ka sani.
Amin.
Allah, waɗanda suke alkhairi na gare mu Allah ka biya mana.
Amin.
Waɗanda suke muna buƙata amma ba alkhairi ba ne, Allah ka sani, Allah ka canza mana da abin da yafi alkhairi.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
آمين.
اللهم صل على محمد وسلم.
Allah saka da alheri. Da Allah, wane ne Halilu Sani wanda yake a Tudun Murtala.
Kamar yadda Halilu Sani a 'yan agaji.
Sukan ce akan zo wani wuri a ce oga kwata-kwata, wato wanda ya zama a'ala a cikin al'umari. Mai wa'azinmu yanzu insha Allahu shine shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya, Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir Jos, Allah saka da alheri. Tare da shi akwai Alaramma Muhammad Nasiru Salihu Gwandu. Alaramma Muhammad Nasiru Salihu Gwandu, bisur'a bisur'a, aina huwa? Kafin zuwan su akwai jaridar na Albayan. Yawwa, to barin bari akwai takardu wayanda kowa ya kamata ya saya. Yanzu kafi ni tsawo ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشريكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم. قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأويكم النار هي موليكم وبئس المصير. ألم يان للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Farko, kamar yadda kuka ji, na fara buɗe wannan tsayuwa ta wa'azin musulunci akan wannan mumbari na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna Sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa shekaru 34 da suka gabata. Allah ya ji kan malam, ya rahamshe shi, ya sa ya huta.
Amin.
Ya kunci al'amuransa bayansa.
Amin, Sheikh.
Allah ya ji kan babban malaminsa na sunna a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi.
Amin.
Ya rahamshe shi, ya sa ya huta, ya jibinci al'amuransa bayansa.
Amin.
Manyan malama na sunna da suka yi saran daji a wannan nahiya ta Afirka ta Yamma, su Sheikh Uthman bin Fodi da ƙaninsa Sheikh Abdullahi Gwandu da ɗansa Sheikh Muhammadu Bello da abokanan ayyukansu wanda suka yi tajadidin musulunci, muka zo muka samu ƙasa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, muna tafiya ala siratillahi mustaqim.
Allahu akbar.
Tagammadahumullahu ta'ala bi rahmatihi.
Amin.
Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta.
Amin.
Allah ya ɗora musu ayyukan da suka yi na yi mana tarbiyyar musulunci a mizanin lada.
Amin.
Da mu da su, Allah ya mana ƙarfin arziki, ya mana jin kai da rahama, ya shigar da mu aljannar firdausi da rahama tasa.
Amin.
Ya jama'ar musulmi, wannan godiya da nake wa Allah, ina ƙara salati ga fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har zuwa ranar tashi alkiyama. Allah ya sa da mu cikinsu. Wannan hantsi, wato na ranar 18 ga wata na takwas, hijiran manzo alaihi salatu wassalamu a bana tana da shekara 1400 da shekaru 33, yinin da ya daidai da ranar 8 ga watan bakwai, watan Julai, lissafin miladiyar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam shekara ta 2000 da shekaru 12. Tun jiya zuwa yau lokaci ne da muka yi itifaki a majalisar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna dan zuwa wannan babban birni na Kano, Jalla babbar Hausa, don yin wa'azin musulunci akan wannan mumbari da na ambata. Faɗa ta mu cikawa ta Ubangiji. Mun yi wannan wa'azi lami lafiya tsawon daren jiya. Allah ya nufe mu da kwana lafiya, gashi yau malamanmu sun zo sun ɗora wa'azi har rana ta taki. Banda alheri wanda yake ya fi gaban a ƙidaya, ba abin da muke gani. Wa ya bamu? Allah maɗaukakin sarki tabaraka wa ta'ala. Muna maka yabo, muna maka godiya. Sabila da haka, wa'azina da aka kira in yi a wannan matsaya, zan ɗan abata waɗansu abubuwa ne masu ƙarfafa gwiwa na yabon Ubangiji da gode masa bisa ni'imomin da ya mana wanda yake sun fi gaban a ƙidaya. A ciki ba mu wannan mumbari na wa'azi da ya yi a wannan nahiya ta duniya, ya zamanto ya mana baiwa da nutsuwa da hankali da sanin inda aka sa gaba. Muna rayuwa mai albarka sabila da runguma Alƙur'ani mai girma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Inna hadhal qur'ana yahdi lillati."
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allahu akbar. Ubangiji maɗaukakin sarki ya nuna inna hadhal qur'ana, Lalle wannan Alƙur'ani mai girma ya hadi, yana shiryar da talikai, yana shiryar da bayi, lillati hiya aqwam, zuwa ga hanyar nan gwadabe wanda yake shine mafi miƙewa ɗoɗar har zuwa gidan aljanna. Allah ka kai mu da rahamarka.
Amin.
Alƙur'ani mai girma da yake yi wa muminai wannan albishir, imanin nan ba riyawa ce da baki ba aiki ba. Muminai ɗin nan, allazina ya'maluna salihat, su ne wanda suke aikata ayyuka na gari, aikin da Allah ne ya ce a yi, ya aiko manzo ya yi bayani, wanda zai yi aikin ya yi imani, ya yadda, ya karanta aikin, ya sa ilimin cikin aiki, ya yi koyi da sunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya tashi yin aikin ya yi shi khalisan liwajhillahi tabaraka wa ta'ala, aiki ya zama salihi. Wannan albishir da Allah yake yi wa masu imani, Allah ya sa da mu cikinsu.
Amin.
Shine lalle masu imani suna da ajuran, wani irin lada kabira mai girma, shine shiga aljanna. Allah ka ba mu da rahamarka.
Amin.
Man la yashkurun nasa la yashkurun laha. Wanda duk mutane za su yi masa aikin alheri bai yaba ba, bai gode ba, to alama ta nuna wannan ma baya gode Allah. Allah, muna maka godiya, muna maka yabo, kuma muna yaba wa bayinka da suka yi aiki nagari. A wannan matsaya tamu, da mutum za a baje mar irin kwazazzabai da tarko bayan tarko da ashibta da aka kakkafa na kar mu zo mu wa'azin nan, Allah da yake in ya tabbatar da abu sai an yi, ya kawar da wa'annan damuwa gaba ɗaya, ya kawo mu a cikin masu rabo da Allah ya sa su jajirce su ce a zo a yi wannan wa'azi. Sun san ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ƙungiya ce ta wa'azin musulunci, addinin Allah, mai karantar da tauhidi da sallah da azumi da zakka da aikin haji da lafiya da zaman lafiya. Da haka su ba su da kokonto ko shakka, za a yi wa'azin in Allah ya yarda lafiya, za a gama lafiya, za a ƙaru, za a samu maganin ciwon bala'i na wannan ƙasa da duniya gaba ɗaya cikin yadda Allah. To Allah ya tabbatar daidai wannan. Ina yabawa wato mai alfarma, wato mai martaba, 'yan protocol ɗin gidan sarakuna, ku yafe ni. Mai alfarma, na so in fara kiran sarkin musulmi kuma ya dace. Sannan da wannan masarauta ta Kano mai albarka, mai martaba sarkin Kano da fadarsa, waɗanda suka ja suka cake suka ce su ne Allah ya ba su jagorancin Kano, Kano birnin musulunci ne, don haka a zo a yi wa'azin Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a tsakiyar birnin Kano. Allah ya ƙara wa sarki martaba.
Amin.
Allah ya tsare wannan fada tasa.
Amin.
Wuzara usirikin na majalisar sarkin Kano, Allah ya ƙara muku girma da daraja da ɗaukaka.
Amin.
An zo lokacin wannan wa'azin ya sami mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso, dokta ko ya yi wani abu wanda yake ya taɓa yin irinsa zamanin da gwamnan Zamfara Ahmad Sani Yariman Bakura ya yi kuwar jaddada musulunci a tsarin siyasar ƙasa, a cikin ido ake tsawuriya.
Sai shugaban wancan lokaci wanda Kirista ne, Obasanjo, la'alla ya samu shawarwari daga Turawan yamma ko na gabar da Yahudawa, sai bushi iska ya ce ya dakatar da shari'a. Ran da ya ba da sanarwar a wancan lokaci, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce, ni kuma yau na zartar da shari'a a Kano.
Allahu Akbar.
Wanda ya san an yi haka ya san an yi haka. Kano ta zo duniya kamar tafiyar dare da rana ce, wani lokaci dare, wani lokaci rana, kwanaki suna juyawa. Sai Allah ya kawo zamanin da ya baiwa wato gwamnan Kano, Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano, ya zo ya ba shi riƙawa, shi ma ya riƙa. Ya ce to wannan suna na malam baya tabbata sai da aiki. Bari nuna ƙarfafa abin da gwamnan da ya gabace ni ya yi. Wannan shari'ar a yi ta a tsari na jawo maluman musulunci, a sa su a cikin gwamnati. Ya ce malamai ga amana, a daidaita sahu. Aka duka. Allah ya sake maimaitawa gwamnan Kano na yanzu, aka yi tankaɗe, aka yi rairaya, aka yi gumu, aka yi gumaza, aka ce Allah ya sake dawo da shi. Sai ya dace daidai da zuwa wa'azin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna dawa da ke birni ne. Da na zo wajen wa'azi, sai na kira Malam Ibrahim Shekarau, na ce to a daidaita sahu, shanunku na maluma yana da sauƙi, don kun san shika-shikan imani guda shida: al'imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Na ce ka san dai kaddara, ranan kwanan duniya ba na lahira, ranan na lahira ba na duniya. Abin da za mu samu da wanda zai same mu, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ne mai bayarwa. Na ce to Malam Rabi'u Musa Kwankwaso ɗan uwanka ne, ‘yan uwantaka mafi ƙarfi fiye da uwa ɗaya uba ɗaya. Don me? Innamal muminuna.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم فاتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah ya nuna duk cika bakin da za a yi na wata ‘yan uwantaka, innamal muminina, iyaka ‘yan uwantaka. To muminai mazan da mata, ikhwa, su ne ‘yan uwan juna na haƙiƙa. Kai musulmi ne, shi ma musulmi ne, mu ma musulmi ne, ku Allah ya ba jagoranci. Na ce na haɗa ku da girman Allah, kada ku kama taƙaddama da cece ku ce, ku buga mana hankalin al'ummar mu. Kai gwamna sabo da ka sake dawowa, ku zauna da ɗan uwanka ku daidaita. Kano tana da mukami da miza ta musamman. Kar mu ji kanku a gidan rediyo A gidan jarida kamar yadda wasu suke yi, muna musu wa'azi. To don Allah ku riƙe mana Kanawa da amana, ku riƙe mana inda ka zo ka samu abu, ku taru ku warware harka ko cikin sirri. Sai na koma ina sauraron su, sai Allah ya taimake ni, sai na ji sun haɗa kai, ban ji su a kotu ba. To na roƙonku gaba ɗayanku Allah ya muku albarka. Bayan wannan, jama'a, albishirinmu, Allah ya nuna Najeriya ƙasa ce ta musulunci, ta addini, ta ahalin sunna. Ya mana wata baiwa wacce yake mun duba gaba, mun duba baya, mun duba dama da hauni, ba mu ga waɗanda aka wa wannan irin baiwa irin tamu ba, shine haɗuwar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Waɗansu sun samu damuwa da in an kasa tamu gida 100, tasu ba ta kai 10 ba. Sun zubar da jinin juna, sun ci mutuncin juna, sun ƙona garuruwan juna, amma mu mun rabu da juna shekara 20, ba kwana 20 ba ne. Sai da Allah ya nufa muka zo muka rungumi juna, da ni Muhammadu Sani Yahaya Jingir da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, shugaban majalisar malamai na 'yan Izala 'yan Kaduna a da, muka rungumi juna da Sheikh Muhammadu Rabi'i Daura, wanda ranar da suka ware tafiyarsu shi aka ba ya jagoranci waccan tafiyar a matsayin shugaban malamai na riƙon ƙwarya. Sannan da Sheikh Balalau, wanda da aka daidaita za a zo a haɗu bayan Allah ya karɓi ran marigayi shugaban ƙungiya na gudanarwa, wato Alhaji Musa Mai Gandu, Allah jikansa, ya bar gurbi. Muka yi alkawarin za mu zo bayan sati 2 don haɗuwa a masallacin da malamin malaminmu yake ba da darasin musulunci. Suka taru a Katsina, su Malam Yusuf Sambo, Malam Rabi Daura da sauran 'yan uwanmu da suke tafiya, ake musu laƙabi 'yan Kaduna, ana mana laƙabi 'yan Jos a da. Suka ce to sun zaɓi Sheikh Balalau don kar su zo wajen zaman da zami ba su da shugaba, wanda yake mu muna kiransa shugaban gudanarwa, su kuma sukan ce shugaban ƙungiya. Aka naɗa shi, sai ga mu mun haɗu a Kaduna, mun rungumi juna. Rigimar shekara 20 aka warware ta a cikin abin da bai kai awa 2 ba. Banda Allah, wa zai yi wannan? Allah muna maka godiya. 'Yan siyasa hattara, na ga wa'yansu yan kwalama yana dalala daga harshensu, wai suna tsammani za su kawo wa haɗuwar tamu cikas. To da ikon Allah wannan haɗuwar mun duka kenan har gidan aljanna Firdausi. Jama'a, ku ƙara mana addu'a. Mun ce ya ku yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kun gama mun haɗe a matakin ƙasa da ƙasa da ƙasa, kuma jihohi ku je ku haɗe. Sai jihohinmu wa'yansu kafin ranar kwana 7 sun riga sun haɗe masallaci, sai suka ce to shugabanni sai kun zo, mu mun yi gaba. Na ce Allah muku albarka. Sai aka haɗe gaba ɗaya, sai jihohi guda huɗu su ne suka rage suna takaddama, ciki akwai jihar Kano. Sauran taku ranar insha Allahu za ta zo zan yi bayani.
To yanzu mu a tafiyar mu, majalisar malamai ita ce a gaba, saboda ƙungiya ce ta wa'azin musulunci, malamin ne ya kafa ta, ya riga majalisar gudanarwa zuwa, don shi ya gabatar da Alhaji Sale ya riƙa lura da hudar 'yan sanda da masu kawo wa wa'azi takaddama. Ya ce mu muna wa'azi, ku kuje can. Sheikh Ismail Idris ya fara wa'azi, ya riga majalisar 'yan agaji zuwa. Shine ya ce 'yan agajin Jama'atu Nasril Islam ƙwaryar ƙira, akwai ahalin sunna, akwai 'yan ɗariƙun ƙadiriya, akwai Tijjaniya, akwai Shi'a, akwai kaza. Ya ce wa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, za mu 'yan agajinmu. Malam ya ce ba ga 'yan agaji na Jama'atu ba. Ya ce na ji ana ƙunƙune, ni kuma soja ne, na san mahimmancin security. Mutum yana ƙunƙune in zo in sake ma jiki na. Ya ce ba zan yadda ba, zan kafa ƙungiyar agaji. Ya ce to Allah ya baka sa'a. Sai ya kafa ƙungiyar agaji. Saboda haka malam ya riga ƙungiyar agaji zuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? To da muka rabu, sai Allah ya kawo wannan haɗuwa, sai Kano ta zamanto tana ba mu wahala. Akwai daɗaɗɗin 'yan Izalatul Bida wa Iqamatus Sunna, irin su Malam Abba Koki, irin su Malam Rijiyar Lemo, irin su marigayi Sheikh Jabar, Allah jikansa, Allah rahamshe shi. Sannan akwai su Sheikh Buba Jada, shugaban majalisar malamai Malam Sani Kura, wanda ya gaji babban malaminmu, limamin masallacin BUK, Sheikh Abbas Hamid, Allah ya jikansa, Allah ya rahamshe shi. Suka zo aka fara wuru-wuru da rigingimu da komai. Allah ya taimake mu, sai wasu daga cikin shashin Ahlus Sunna suka yi gungu, suka je suka same mu a headquarter a Jos, suka ce ga 'yan uwanmu suna son su yi mana ɓari, suna kokawa, idan wani ya wurga kafa zai daki imanin wani, ku taimaka da sunan Allah ku haɗa mu. Sai aka kira su, sai Allah ya taimake mu. Yanzu ga Dokta Abdullahi Sale Pakistan a matsayin shugaban gudanarwa na jihar Kano. Allah ya taya ka riƙo, Allah ya baka kariya, Allah ya sanya wa ilimi albarka. Ga mataimakinsa, wato Sheikh Ibrahim Buba Jada, maza a tsaye aka san ku, shi ne ƙaninsa. Ga gogaggen ɗan izala wanda yake ya gajiya ya ga yau, alƙalin musulunci Malam Sani Kura, wanda tun da aka kafa mambarin izala ranar farko da shi a ciki, shi ne shugaban majalisar malamai. A ce to yaya ka gabatar da shi daga ƙarshe? Na ce malama sun ce akwai wani abin da ake cewa taqdimu ma haƙuhu ta'khir. Na gabatar da ƙannansa kafin shi. Malam, ka riƙe su da amana. Ilimin da kuka yi, don Allah ku tsaya ya yi amfani, ku ba da kyakkyawan misali a Kano. Allah ya muku albarka, Allah ya taimake ku, Allah ya hana mu ganin bakin ciki na duniya da na lahira. Ku koma ku zauna. Wato mataimaki zo, mataimakin wa? Mataimakin shugaban majalisar malamai, alƙali Sheikh Sani Kura shi.